Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, masu bibiyan mu a kodayaushe, kuna dai tare da ni naku Musbahu Kano YouTube, wanda nake gabatar muku da program daban-daban a cikin wannan gidan TV namu. A yau insha Allah rabi ga baƙon mu wacce ta kuma kawo mana ziyara cikin wannan gida, wato Sanata Tawa, wanda a yanzu Sanata Tawa ta samu ziyarta cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Sanata, barkanki da zuwa.
Barkan ka dai Musbahu.
To sanata dai, daidai da ina ji masu kallon kuka kalli sanata kafin ma yi mata magana kun ga dariya take yi, wato saboda samun nasara da suka yi a jihar Kano. Wato a jiya aka yi final wanda shagon aure, Shekaran jiya kai aka yi final wanda shagon auren Tunga Allah ba shi nasara ya bige Alasan ya ci naira miliyan 2, wanda na kyauta zaton shekara sanata wannan cikin gidan wannan TV.
Shekaran jiya.
Ko mai sanata za ta ce wa al'umma na ƙasa ga baki ɗaya?
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya gaba ɗaya, ne muku fatan alkhairi, fatan kuma kuna nan cikin rai da koshin lafiya. Ni ce dai taku Sanata Tawa. Ne muku fatan alkhairi sosai, kuma muna gode da addu'o'in da kuke mana. Ubangijin Allah ya biya kowa, Allah ya saka wa kowa. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara annabi daraja.
To, sanata kenan wanda ta yi godiya da ta yi wa al'umma, wato kuma murna take, kamar yadda take murna ita ma take ƙara gaya muku cewa da wannan farin ciki da suka yi suka samu wannan nasara. Sanata, da yawa mutane a wannan wasa da aka yi tsakanin shagon Audun Tunga da shi ainihin Alasan, wanda a ranar ke kanki sanata an ce jikinki bai baki cewa za ku iya samun nasara a wannan wasa ba.
A kai ina, ba wannan magana.
Dan a ranar an ce ga baki ɗaya an ga uwa baki da laka. Har kika shigo cikin gidan wasa.
Wallahi ba wannan magana.
Sai kuma gashi Allah ya baku nasara ka tsaham kun yi nasara a kai.
Ai in ji Malam Bahaushe ya ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ma ana iya ganewa. An ga kula da wasan ma tun akan nasarar Manu. To dukkan alamu Allah ya nuna mana da yardarsa za mu iya samun nasara washe garin. Kuma da yardarsa ɗin kuma mun gode mun samu nasara. Ka gani ba wani laka da yake a jikina.
Kin ce tun daga kan nasarar Manu.
Wallahi Allah ya nuna mana alamun muna da nasara. Saboda in ka kalli wasan Manu da Junior Ramadan, wanne irin mugunta ne bai wa Manu ba. Hannu ya dinga sa mai a ido. Manu sai ya tafi kamar zai faɗi. Sai ka ga kuma ya dawo. In ka kalli tun daga nan ma ka san da alamun nasara wallahi.
Sanata, ba za a ce adawa kike yi ba wannan damban da yawa mutane ni ba a ji wani ya zo ya ce an sa hannu ba, ba ji an ce wani ya fito ya ce an sa wa mana hannu a ido, amma ke gashi an jikin faɗa.
To Allah na tuba ka dawa da ba ni kullum cikin yin sa nake da arewa da kudu. Eh to ni da yake nawa yanzu ai na faɗa. Ni da yake nawa aka yi wa ai dole zan faɗa. Su ma kuma da yake nasu ne yake muguntan ai ba wanda zai zo ya bayyana wannan abun. Amma ni da yake nawa aka yi wa kaga yanzu na fito duniyan na gaya duniya.
To sanata, kina ganin ba san rai ba ne, za ka a ce san rai ne?
To in son rai ma na yi ai na yi akan ɗana ne kuma na yi akan ɗan wasana ne, ba kuskure ba ne.
Ok, in san ran ne ma kin yi.
Na yi in dai soyayyar ɗana ne na yi.
Mutane ba sun san ki sanata akan cewa da yawa a nuna wa a'a tsaya tsaya ki ji.
Bayan ni duk mai bibiya na sun san ni ban da son zuciya kuma ban da son kai a maganan wasa. In gaskiya ya zo an san zan faɗe shi. Adawa ne baya rufe min ido kuma soyayya baya rufe wa sanata ido.
To amma
Abin da aka yi ne duk wanda ya kalli wannan wasan in ka zauna ko kai da ka ɗauka Musbahu, duk wanda ya kalli wasan nan duk wahalar da za a ba Manu a wannan wasan an ba shi, amma da yake Allah Allah ne rabo kuma sai mai shi ba wanda ya zai ƙwace rabon wani ya baka. Da Allah ya ce dai rabon Manin ne duk wannan galabaitar da ya yi kaga Allah ya bayyana mai alkhairi.
sanata, magana da kika yi a baya kika ce duka mai kallo ya san sanata ba ta da san rai kuma ba kya ƙin abu idan an ce miki gashi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Ya wuce wai haka ne.
To amma in baki manta ba, masu kallo in za su iya tunawa, a nan mun zo mun kunna wa Sanata TV ta nan gidan talabijin namu Wani muke ta sanata ta waiwaya ta ga abin da ya faru, ta ce ita ta ce sanata ita ba za ta waiwaya ba, ƙarya ne, kuma ga abu a zahiri.
Eh, wanda kuka yi min ruɗu ba. Wanda kuka yi min ruɗu ba.
Ga abu a zahiri. To ya aka ga abu a zahiri, sanata, kika ce ba haka ba?
A to kuma ai ni ban yadda da hakan ba ne.
Shi ne muke so
Yasa kuma na ki juyo in waiwaye abu. Kai kuma Ka a to ni yanzu ai maga wancan ya wuce fa, maganin yanzu nake.
Amma yanzu da fatan kin yadda.
Ai ni abin da ya wuce guri na ya wuce. Yanzu nake ciki kuma yanzu na sani. Ban san me zai faru ma na motsa na ban nan ba, kuma ban san me zai faru gobe ba, sai lillahi.
Haka ne, ba a san me zai faru ba. Duk dan adam Ai dama yana da gashi nan ne kawai abinda Allah riga ya rubuta mashi, kaddara ce mai kyau da mara kyau duka, sai dai in Allah ya lokacin da Allah ya kata ta same shi a ciki.
To, sai Allah.
To ke sanata, yanzu dan wasan ki ya ci naira miliyan 2 a jihar Kano, wanda ina kyautata san gwara ma da dai kan ku ce ka za a ce sharban ku da cin gasa a Kano kun dan kwana biyu a wannan gasa da kuka ci, kuma yanzu ga damban sarauta ana harin za a shiga, ba mu sani ba sanata ko damban sarauta ma kuna sa ran za ku dawo ku karɓi sarauta ko kuma ita?
A Alfarman manzon Allah, sarauta kuma sai ta kuma da birnin Kebbi nan dai. Insha Allah.
Gurin guru maɗa.
Alfarman manzon Allah, an haka ce birnin Kebbi dama ni gura ma ɗan nake ne.
Ai mun ga akwai jamawa wanda suke birnin Kebbi.
Eh, duk da dai wasu sun mun gorin dai ƙasar. Amma dai na san kuma a Najeriya dai duk takamaka duk isa ka baka isa ka ce sanata ba 'yan Najeriya ba ne.
Kamar ya?
Kuma a kuɗin ma iyayena su ne zuwo. Ni sanata tawa na fi ƙarfin zuwo a Kano. Haihuwar Kano ce ni. Haihuwar ma ni an haife ni a Ahmadiyya layin Shabbabu. Kagan kwa ni ban ga wanda ya sai mun gorin yare ba. Da dai aurowa ne daga wata duniyar, to kana da ikon ka fito ka ce za wani ya fito midiya musu bawo ya yi min gorin yare, amma ni ba zan zama jahili irinsa ba.
Kamar yaya miki gorin yare?
Yauwa, yana cewa ya za a yi Berabiya ta fito daga kudu ta zo tana cin kashi a kan arewa. To in haka ne ma ashe ma adawa ba ƙarya ne ma kenan. Ashe ma ba a yin adawa. Me yasa ake filin ƙwallo ake adawa a filin ƙwallo? Soyayya kenan ai. Tunda har ni ina Berabiyar kuma ne ra'ayi ga inda ra'ayina yake birnin Kebbi, to ni ban ga mai juya ni ba. Ni sanata ni na sa kaina, kuma ni nake ra'ayin birnin Kebbi, kuma yan birnin Kebbi suna ra'ayin sanata. Saboda haka kai da ka tsaya kake mun gorin yare, to sanata 'yar ƙasa ce, 'yar Najeriya ce ni.
To sanata, ke ce ke 'yan Najeriya.
In za a lissafa Najeriya za a ce Berabe, Bahaushe, Inyamuri. Kagan kwa ƙasa ukun nan. To ni 'yar ƙasa ce mai dama mai iko. Saboda haka ni duk wanda zai fito midiya nema abinci da ni ya daina gorin yare.
To, sanata. A'a.
Dan shi ma na fuskanta kamar shi ma neman abinci zai yi, to bai san yadda zai adawa da sanata ya nema abincin ba ne. Gwandan fahimtar mai sanata ba ta zo daga wata uwa duniya ba, iyaye na su ne zuwo. Ni sanata ba zuwo ba ce a arewa.
To tsaya sanata Tawa, ai kan batu da kike yi da yawa su da zai har yanzu abin da kalmar dai da nan da kika faɗa wacce ina ganin cewa ko fahimta ne mutane ba su yi ba, ko kuma ke ce baki wa mutane cikakken bayanin yadda za su iya fahimta ba na wanda kike nanatawa ɗin nan, kika ƙara cewa kin kai a Ramadan saura a lasa. Wannan furci da yawa ya razana mutane da yawa, wanda kuma mutane suna so lalle lalle sanata ta juyo da hankalinta, ko ta gyara alƙalman bakinta, ko ta ƙara fahimtar da jama'a cewa ga abin da sanata Tawa take nufi da wannan.
To ai musu bawo kai fa nan studio ɗinka na zo kuma ne Iran nan. Ni fa sanata adawar da nake da Ramadan ba ranar denawa. In ka ga na daina adawa da Ramadan, Ramadan ya ajiye dambe.
Ko ya dawo gona ko?
In ka ga na daina adawa da autan mamman, autan mamman ya ajiye dambe. In ka ga na daina adawa da yar mage, bakude ne ya ajiye dambe. In ka ga na daina adawa da Shaban, ya ajiye dambe ne. Amma duk wani mai dambe, wala kudu wala arewa, in dai sanata na nan, to yi ta fayar adawa ci kowanne a cikinsu, kuma kowanne zan fito midiya yadda su ma za su ci karansu ba babbaka kan sanata. Sanata ma tana da dama ta ci karanta ba babbaka a kansu. In baka manta ba, nan na zo na gaya maka musu ba YouTube masu yi min mummunan fassara Akan maganar Ramadan na fahimtar da su, ko ku yadda ko kar ku yadda, Allah shine shaidar zuciyata. Ni adawa na da nake da Ramadan ba wai a taɓa lafiyarsa nake adawa ba, a'a, adawa ne na filin wasa. Ramadan idan ya shiga tsakiyar fili, shi ma ya sani ba wani rangwame ne da shi. In dai da Guramaɗa zai dambe, duk lalacewa Guramaɗa, Allah Allah nake kawai ni ya buge min Ramadan ya tsallaka min shi. Allah Allah nake kawai ni ya buge min Ramadan ya tsallaka min shi.
A bige Ramadan.
To ni an biya ni. Na yi an biya ni a filin dambe. Amma Ramadan zai dambe da Bakude, shi ya jiyo can su karata bai damu sanata ba. Amma fa duk lalacewar Gurama da duk bamunsa.
To yanzu ke ki haƙura ki haƙura ki dawo ra'ayinsu mana, ko adawa ta yi sauƙi.
Wallahi in dai shiga fili buge min Ramadan. Ai ba wannan. Ai ni sanata, duk wanda ya sani ba su ba kullum ina Nana ta a studiyon ka, ban da iyayen gidan da suka wuce arewa a Kano. Duk wani mai gidana bahare ne ko mai gidan Ramadan ne.
A'a, an san ke Guramaɗa ce ba.
Sun sani cikakkiyar Guramaɗa.
To ka a ce sanata leke-leke take wa.
Da ra'ayin nawa ba maganar leke-leke.
Eh.
Ai iyayen gidan nawa suna da arzikin da za su kwatantar da ni in dawo ɓangaren su. Amma da yake ni ba arzikin nake dubawa ba, ra'ayina da mutuncin Guramaɗan da nake yasa ba wanda ya isa ya siye ni.
Sanata.
Wala ba are wala ba kuɗi, ba wanda ya isa ya siye sanata.
Sanata. Dakata.
Ni a bannan ƙari a Guramaɗa ta.
To ki saurara, to ki saurara.
Eh.
Yanzu da yawa fa mutane a inda kike Guramaɗan nan kuma kike hararo kudu, kike hararo Jamus, wasu za su ce sanata ka a ce kin zama SA leke-leke.
Eh. Ai ba wani magana SA leke-leke, ai faɗan Allah so me son ka. Duk da ni baƙar Guramaɗa ce, sun sani adawa ne ni da su. Suna ƙaunata ta wani ɓangaren. Ni ma ina ƙaunar su, tunda a yanzu kaf girman Kano na yi mata mahaukata. Ka ga na ɗaya yanzu ko abu nake buƙata na gaggawa, duk inda na je gurin arewa tawa za su yi min.
Kamar me kenan?
Iyayen gidana ne za su yi min. Amma menene soyayyan nan dai da yake tsakanina da su, suna ra'ayi nan na ra'ayinsu. Bangaren wasa daban, ɓangaren ƙauna daban.
In aka shiga fili kuma.
In aka shiga fili da sun sani da su ayatan ayata ne. Ba maganan mannewa. Amma aka gama damban na ga yadda ta kaya, ga na ga su. Kuma ko gidan damban ka shiga yau ba inda za ka sunto sanata, ina tsakiyan arewa tawa a zaune.
To tsaya sanata, da yawa an ga Alasan. Idan an ɗauko kiɗan Alasan ba inda zai taho ya buga ƙasa ya taho gurinki.
Ya ni ce mariniyar wayansu.
Ana sanata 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 ba kowa.
Eh.
Ramadan in yana nan aka ɗauko kiɗan Ramadan ba inda zai taho shi ma sai dai taho gurin sanata.
To ai abin da nake so, ai shi mai magana cewa shi zai kai karata ya gane kenan. Ai ya jahilci kansa, da bai jahilci kansa ba da ya zo ya ga yadda muke alaka da wayannan yaran ma, maganan ma ya ce zai kai ni wani gwari ma bai taso ba. A dandali a duniyan ma gaba ɗaya, ai wannan na kasa ai ya bani dama, adawa ba ƙarya ba ne. Ko ina da zan yi adawa ta yar ƙasa ce ne. Ban wani ma ya auro ma daga wata duniyan ya zo ƙasar ka kuma ya ci galabar ka, balle ma ina yar ƙasa, ina berabiya, berabiyan ma ta arewa, wani ya zo ya ce zai min barazana, ni ba yi mutum ba. Idan ka zo gidan dambe, in dai kai ma abocin kallo ne, ko baka zo ba kana kallo a waya, duk inda za su zo yaran nan adawar su kan sanata ta kare. Yasa sanata ma da su ba sauran ragawa. In dai a filin dambe ne, tsakiyar filin dambe ne da su ba sauƙi.
Ba za ki raga ba. Amma a baya.
Amma fa idan an tashi dambe muna manne. In na ga dama yanzu zan je gaban Ramadan ce ba ni. Ba ni yake.
To yanzu ke sanata.
In na ga dama zan je gaban Alasa in ce ba ni.
Wai misali a baki me suke baki tukun?
Ba ni suke. To ni ban ga nufin da zai sa ma wani ya fito midiya wai ni kai bari ka san menene musu ba, ai ba maganan wai su bani menene ba.
A.
Ai shi ɓangaren wasa daban, ɓangaren kuma sanayya daban. Da yake cewa shi bai yarda da cewa ina cewa sai an tsallaka titin gidanmu ba. To ni sanata na san me nake, makocina makocina ne. A yau ko wata duniyan na shiga, Na faɗi na mutu, Ramadan zai ɗauke ni kai tsaye ya kai ni gidanmu. Ni ma aka kazalikan duk wannan adawar da ka gan muke da Ramadan. In ma baka sani ba ka sani, ni Ramadan ɗan uwana ne, amma an shiga tsakiyar filin dambe Ramadan ba ɗan uwana ba.
To yanzu ki Ba kya gani yana miki kamar hannunki mai sanda ne? Ki haƙura ki dawo Jamus ɗin ga baki ɗaya mana ke.
To wani hannunki mai sanda? Jamus ɗin me na suke da arzikin da za su dawo da sanata? Su babana Profesa Kawo na nan, yaya Kashan Kari na nan, Sale Usman Bosho na nan, Sale Sani Birnin Kebbi suna nan. Ni akwai wanda zai rinjaye ni ko ya ce zai siya ra'ayina? Ko me nake buƙatar na je su ma suna yi min iya gwargwado. Yauwa, alhajin kowa da kowa yana nan, za a yi min wani tutiya ce wai wani Jamus zai siye ni na ya ga arzikin da zan siyi tun kan babu katukan mawaluwa.
Tun lokacin da kike shan wahala.
ko shugaban samarin matasa tun a ne ya kamata a siye ni, tun ma ban san ma me daɗin gura ma ɗin ba. To ka gan kuwa tun da su sun san ra'ayin sanata, ni ban ga wanda zai zo ma ni yanzu daga baya ba. Yaushe ma ka zo da zaka ci wai ni zaka siye ni?
To yanzu dai sanata Yanzu dai ki bashi haƙuri.
Sanata Gurmaɗa. Ba wani maganan haƙuri ni da shi.
To ai mu sani ba, kiga shi yana ra'ayin ko ki yana so dan jiyo ra'ayin ki ki dawo ɓangaren
To in ma kwaɗayin sanata yake ta dawo arewa, to ƙaryarsa.
Awo, ba za ta dawo ba?
Na fi ƙarfinsa, eh.
Eh?
Na fi ƙarfin dawowa.
To shi in ya ce zai dawo Gurmaɗa ba.
Kuma duk wanda za a ɗauko sojan haya su shiga midiya su yi magana kan sanata, to duk wanda zai nemi abinci da sanata fa kai ya fito da adawa.
Ban gane neman abinci ba, in kika ce ba neman abinci amma ana kasa talla ne.
Ni duk wanda ya fito midiya ya magana kan sanata, wallahi tallahi ne fitowa ya nemi na koko.
A'a, na koko. To kuɗi za a bashi saboda ya yi magana kan sanata.
Fitowa ya To ga zahirin ba kuɗi yake buƙata shi ma ya samu ba, dubu nawa suka fito midiya? Kai kaga yadda yake kaya ne da su. Ni sanata na fi ƙarfin yaro, baban yaro ma sai ya shirya yake buga da sanata. Wallahi wallahi ba A gurin adawa wallahi.
A gurin adawa ko? Eh.
Sai kayi da gaske zaka kada ni a gurin adawa.
To ai ana ganin cewa idan aka tashi aka ce adawa za a yi, kamar murkushe ke za a yi a wuce kawai.
To wani murkushe ni? Baki na linzami na, baki na shi zai ƙwace ni da inda nake.
Wato
kuma constitution na ƙasa ya bani dama. Ko ina ina da iko.
Duk da haka Ya sanata, yanzu misali da kina ɓangaren Gurmaɗa, Dan dai babu kamar misali a ce kamar su ɓangaren Kudawa.
Da ni ma zan yi tafiya inda nake. Ni ina Gurmaɗa. Su ma Arewatawa dan ba su samu madadi iri na bane.
Kamar ya?
Da sun samu madadi iri na ma, shi da ya fito yake magana ba zai fito ba.
Akwai Maryam sarauniyar jama'a ba.
To wace sarauniya? Dubu nawa aka yi? Ina ya ma suna wannan ta Kasunan nan?
Akwai wace ke
Ba ni sunanta, ya take da suna ma ni?
SK ma RK.
Yawa, RK.
Ai RK ta fito ta baki ruwa.
Wace ruwa?
Har Katsina kika je.
Wace ruwa ni sanata ake bani? Wace ce ita ma Murja take ko waye?
A wannan fa tsaya ki ji.
Ainihin da za ka fito midiya in dai neman abinci za ka nema a kan sanata, to kar ka rufe ido ka ce ni za ka ci mutunci na, na fi ƙarfin cin mutunci.
Wannan ɓangaren Kudawa ne. Yanzu Yanzu Murja Osokoro ɓangaren kudu, kin san ita ce sarauniyar Kudawa.
Eh, sarauniyar Kudawa haka ne.
Wacce ita Yawwa, ita kuma idan ta fito, ki ji in gaya miki, an ce gabaki ɗaya wala Gura Maɗa wala Jamus, dukkan matan da suke wannan ɓangaren hankalin su tashi yake yi, saboda ita Murja idan ta zo ma gidan dambe, in sanata tana gidan sanata ɓuya za ta yi, in waye an ce an sha shirya bukukuwa wanda za a yi a Abuja, amma inda kin ji Murja za ta je, saboda an ce za a haɗa ku ga Murja ga ki a ɗan yi wani conference. Sanata ba kya son ki je inda za ku haɗa kafa da Murja, daidai da an ce kwanaki da ta zo Kano ma ta ce ai bata san za ki zo ba da sai ta zo nan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ai ni sanata yasa ban na gaya muku da kyau. Ni ruwan Jakara ce, don baka sha ni a birni ba wallahi za ka sha ni a ƙauye. Ai ni mazan ma sai da na ba su zani suka ɗaura, balle mace mai ɗauran zani da hannun hagu ba yake ba. Duk wanda zai fito midiya, in dai neman abincinka za ka yi, sanata za ta matsa. Allah ne mai bayarwa ba mutum ba. Nema abincinka ka tafi ka
A wato ke yanzu ke kina nufin misali cewa in dai zuwa za a yi zube ban ƙwarya da baki ba za a ja da ke ba kenan kike nufi?
A ni wallahi. Na ai ba rabo da gwani ba, mai da madadi shine ai.
To kin san cewa akwai fa Jamawa waɗanda suke ba sa fitowa, yanzu zaki zaburo su su fito ba.
To ai ni na fi son dama su fito, ai kowa bakin sai ƙwace shi duk inda yake.
Akwai Tima Zamfara, ita ma tana nan.
A Allah.
Tima Zamfara Jamus ce, wacce ita ma ta ce ba wani abu ba ne yasa akwai lokacin da aka ce kin taɓa zuwa Zamfara wanda ta ɗaga miki kafa saboda kin ga ke ba ta ce ta riga ta zo, amma ba don haka ba Lokacin da kika zo Zamfara sai kin zo kin tarwa kika tarar a Zamfara.
To, Musu ba duk da dai ka taɓa min Tima. Amma ni ka ringa kula, ko ira zan yi ba ka taɓa je na kamo maka Tima ba a ira.
Saboda kina ɗan razana da ita.
Sabi ba maganar razana ba ne. Ai ni da Tima muna da kyakkyawan alaka ne. Ba don kuma tsoro ko wani abu ba. Uwar ɗaki sama, uwar ɗaki kasa. Kagan kuma duk mutumin da yake baka wannan girman, to babun ka zub da mutuncin ka ba ne a gaban sa ba.
ke, Uwar ɗakin ki ce kenan.
Ni da Tima gaskiya akwai kyakkyawan alaka da ba zan iya fito midiya in ce ma zan magana da ita ba. Ka taba ji na zo midiya na ambato Tima a hira ta?
Tunda sai ta baki ruwa shikenan.
Ba ka taɓa ji na da Tima ba wallahi.
To yanzu sanata-
Ai ko a group ne ni da Tima ba ma kacece ku.
To yanzu dai sanata, a ƙarshe me fatan ki da gurmaɗan ku na ƙasa gaba ki ɗaya?
Ai ni fata na da gurab ai ba ƙarshe ba ne, ban gama hirata ba.
To abu ki gama ba?
Ai ni ban gama hirata ba.
To abu na kusa da na ƙarshe, me fatan ki
Yau abu na kusa da na ƙarshe da zan ce, iyayen gidanmu Guramaɗawa, ko ina yaronmu yake in dai ɗan wasan Guramaɗa ne, kowanne duniya ya shiga ya samu nasara. Nasarar Guramaɗa nasarar mace, faɗuwar Guramaɗa faɗuwar mace. Ko ina ɗan wasan mu ya je wasa ya ji kunya, mu muka ji kunya, ba shi ya ji kunya ba. Kuma ko ina ɗan wasan mu ya je wasa ya yi nasara, to mu muka yi nasara, ba shi ya yi nasara ba. Saboda haka ina roƙon ku shugabanni na, in ma da wani abun ne, in ma ba wani abu, ni dai ina mai taya mu farin ciki gaba ɗaya. Farin cikin Guramaɗa shine farin cikin sanata. Farin cikin Guramaɗa shine farin cikin sanata. Masu gorin yare kuma, to na yau na fito na gaya muku, ni sanata 'yar ƙasa ce, ban zo daga wata duniya ba. Yadda za a ce Yoruba, Igbo, Hausa, to haka nake. Kuma sanata ni ba kawo ne daga wata duniya ba, a cikin jihar Kano, birnin Kano, iyayena suka aiko ni. Ni biyar biyar arewa nake. Ko takara zan yi yau a Kano zan yi takara, ban isa in je kuɗin ce zan takara ba. Waye sani wa na sani. A jihar Kano nake, saboda haka ina da yanci daga Kano ma in tafi birnin Kebbi, daga birnin Kebbi ma in shiga Kawoji, daga Kawojin ma in shiga duk inda na ga dama, in dai abin da ya danganci jihar Sokoto ne, to ni ƙasa ta ce, tunda su nake ra'ayi.
Can ma kuna da 'yan uwa? Tunda su kike ra'ayi, duk 'yan uwanki ne.
Su nake ra'ayi ko ina dai ɓangaren Sokotawan nan, zuwa su Kawojin nan, zuwa su ina ne, to ne fa yan uwana ne na jini. Yan uwana ne, a daina bambanta ni ana ce man wai na zo daga kudu, na zo arewa na.
To ke da kin zo daga kudun mana.
Ƙarya ne, ba zan yadda ba, tunda ba kawo ni a goye Kano ba. Iyaye na su suka auro ni, sanata aihuwa Kano ce. A Kano ma an haife ni Hamadiya, na ta an haifan Ahmadiyya, na taso a fage hannun kakata. To ni akwai wanda zai gayan Kano?
To, misali.
Malam Bahaushe ko Zumburbura ne, a yau ina da gado a Kano, amma baka sani baka sani.
To yanzu ke to yanzu aka ce yanzu misali sai aka ce yanzu za ki ta kamar ki iya ɓangaren iyayena ku ce za su tashi ku koma kudu, sai ki ce ba za ki koma ba?
Sanata yau tana da gado a Kano. Su tafi.
A ke ba za ki je ba?
To me zai kai ne? Ni ina Kano tun da Kano suka samu ni.
A ke kina Kano?
Ko yanzu gidan tsoho na iya Kano. To ina zan je?
To amma aka ce za a koma can fa, ba dole za ki bi su ba?
To in aka ce za a koma can, su da suka zo ai su za su tattare.
Au, ke kina nan?
Ni ina Kano. Sarki ma ya san da zama na, zaman sa nake a Kano.
To Masu kallon mu dai kuna jin mu da sanata Tawa, sannan karan tafi
To. Kuma sannan yauwa gidan sarki. Sarki mai Allah, Sarki Dan Isa Foundation. Sarki, mu ne ma fatan alkhairi sosai. Aikin alkhairin da kake kakka daina. Ba komai. Ai duniya daman baka da maki baka kai mutum ba. In ka gan an daina kinka, to Allah ya fidda kai a ɓangaren masu hankali.
Ba mu gane ba shi.
Kana ji na?
Yana da
Da Sarki Dan Isa. Ya ma sunan baban nan namu na kudu shi ma?
Wane ke?
Ale Tanko, daraktan magina. Alhaji Aminu mai unguwa. Babana Kurofesa. Alhaji Yaya Kash Ankari. To sanata tasu ce gaba ɗaya.
Auke yanzu misali.
Ni kowa nawa ne.
To ke ba raba kafa kenan.
Ai ba magana raba kafa gurin sanata, ni yar midiya kowa nawa Ni kowa nawa ne.
Ko ina zaki tsallaka.
Shine ake cewa ka a ce miki kin zama SA leke-leke.
Ai ba wani magana SA leke-leke, ni Sanata Tawa ba ruwa biyu ba ce. Kuma ni ba mai baki biyu ba ne. Ina yin ka, ina yin ka, ba na yin ka, ba na yin ka. Ni kowa nawa ne musu Abin da yasa ka ji na gaya maka wannan abun, wani zai ce ai ana jin motsinki a gidan ɗan Yisa, dole za a ji motsina.
To shikenan yanzu.
Ni fa duk mai son Guramaɗa, ina ƙara nanata muku, ko mahaukaci ne ina son shi.
To ai ana so wai kamar ki tsaya da alƙibla ɗaya.
To na alkibla, alkibla na yi duniya zan sani Guramaɗa ce. Ni alkibla na gura maɗa ne.
A wai misali da kika ce can naki ne, can naki ne.
Kowa nawa ne a Ni ko ina ƙungiyar dambe nawa ne.
Kuma ko ina sai kin je.
Tunda wannan gabar da Allah ya sare mu ba inda ba na kai shi a ƙungiyar dambe.
To ke ki haƙuri ki tsaya guri ɗaya ma.
To wanda guri da ai duk duniya dambe dama, wala Katsina, wala kudu, wala ina ne, ai duk gidan nan da ka sanin ba Guramaɗa ai ba gishirin dambe. Ai mu ne gishirin damben, yasa ni ma na zama ta bakin naka wasu leke-leke. Eh, ni amma leke-leke na na Guramaɗa ce.
A kin zama SA leke leke.
A ni wallahi na Guramaɗa ce.
Sanata yau ta zama SA leke leke.
Ina.
Ta leƙo can, ta leƙo can, ta abuna.
Kuma dama nema alƙawari. Idan na shiga Abuja na dawo, ni ba yi mun gori.
Ehe. Kamar ya ba miki gori.
Ba yi mun gori. Na ce maka in na je na dawo. Waya ce abun banza Allah ya ba. Ale yayan daina nan waya daga 1,000 zuwa miliyan 1. Wallahi za a bani.
To.
Wallahi za a ban musu bawo. Saboda haka ale yaya kashi ankari, na gode, na gode.
Wannan ofis ɗin naki.
Allah Ubangiji ya ƙara arziki.
Kina ji na? Sanata.
Yadda kake gwangwaje ni, Ubangijin Allah ya kai zani.
Sanata, wani ofis ɗin naki ya kamata ki dan samo wasu matan ko su ƙwaya biyu ki zuba su na SA leke-leke da ake miki. Yawan ofis ɗin. Tunda wani ofis ɗin kin ga yana leƙo abubuwa da yawa.
Leke kawai masoya ne. Ai duk wanda zai ce maka ungo, to wallahi mai ƙaunar ka ne.
To ai wani ofis ɗin naki babban ofis ne.
Wallahi ba su ba duk wanda zai ce maka ansa.
Sanata.
Wallahi mai ƙaunar ka ne. Ni yasa ko ina nawa ne.
To sanata, kafin mu je daga ba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to a wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna yi muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest sababbi masu kyau, ga fa dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dan tsoron sa nake. Ga mai tafasara. Dogon dinga.
Idan kana so da hula
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da.
kwari. Gaskiya ne wannan.
To kun ga ta dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne. Ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba.
Alfadari ba.
Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta a leda. Eh, idan Allah ya sa.
Da mu ba ma dawa da shi alfadari ne.
To ga shi ga ta Ramadan. To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga A'a, ai ana gaya mutane ne.
Kamar zuwa kenan. To kamar zuwa.
Masheki. A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga ta hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon ta hagon Zayyanu.
maganin ba. Mai ragargazar Alasa. Mai ragargaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan, kai ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
Gado ba.
To sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi.
Daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai, na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan.
Babban sallah ya leƙo. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA Leke.
ni ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To, ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna
Ofis leke-leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a miƙa min dukiya.
To, masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa, dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe mune muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.